Kuma muna roƙonku da ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku dangane da wannan bidiyo da ko kuma in ce dangane da wannan sharhi na shirin fim ɗin Labari Na ɗin da muke kawo muku a yanzu haka. Inda idan ba ku manta ba, za mu iya ce muku Presido ya ci burin auren Sumayya. To amma shin menene ya hana shi auren Sumayya? Ba wani abu bane ba face ƙin bari da ya yi aje a kai shi asibiti a yi wa ƙwaƙwalwarsa magani. Domin tabbas za mu iya ce muku yin yi wa Presido magani ga ƙwaƙwalwarsa shi ne zai sa a bashi auren Sumayya, inda shi kuma a lokacin ya tafi akan cewar ba zai je ba. To amma yanzu haka tabbas Presido ya samu lafiya sosai, inda a yanzu haka ma shi yake jagorancin kasuwancin mahaifinsa. To yaya za ta kaya? Shin za su ƙara haɗuwa da Sumayya ne ko yaya? Domin masana sharhi na shirin fim ɗin Labari Na wasu sun ce ma tabbas Sumayya tana fitowa daga gidan Abba Galadima, sannan kuma za ta koma ta auri Presido. To shin wannan kuma kuna hasashe akan wannan batu ko yaya? Sai ku aje mana a comment section, domin ta hakan ne za mu tabbatar da ra'ayoyinku akan shin kuna farin cikin zaman Sumayya a cikin gidan Abba Galadima, ko kuma kuna farin ciki Presido ya auri Sumayya daga baya idan ta fito daga gidan Abba Galadima ɗin. Muna fatan dai za ku yi mana comment a ƙasan bidiyon. Mun gode.